Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Sanin kowa ne kenan, sanin kowa ne sama da kwanaki 40 da suka gabata a nan jihar Kano. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ambata cewar ya sauke wato tsohon sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero daga sarautar Kano tare da mai gurbin sa da tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. To sai dai faruwar hakan ta kawo wani al'amari da a iya cewar a iya tarihin sarauta a jihar Kano ba a fiya ganin abu irin wannan ba, domin a halin yanzu a iya cewar kama daga ɓangaren shi Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda gwamnan Kano a halin yanzu ya ambata ya sauke shi, ya ja tunga a inda yake zaman fada a gidan wato masarautar Kano da ke unguwar Nasarawa, 'yan daƙiƙu kaɗan tsakaninsa da fadar gwamnatin Kano. Fadar gwamnan da ya ayyana cewar ya tuɓe shi, baya buƙatar wato ci gaba da zamansa a matsayin sarkin Kano. Yayin da kuma ainihin fadar sarkin Kano da ke cikin garin Kano, shi Muhammadu Sanusi na biyu, wanda gwamnan na Kano ya ayyana cewar shi ya dawo da shi ke ci gaba da zama, shi ma yana da awar cewar shi ne sarkin Kano. Kusan a iya cewa wani yanayi da jihar Kano ta ga sarakuna biyu, kowane ɓangare yana da awar cewa wato shi ne halastaccen sarkin Kano. To sai dai wani abu da yake ɗauka hankali shine yadda ake ganin umarni mabambanta ko kuma wani al'amari mai kama da tufka da warwara a dangane da abin da ya shafi wato su kansu, tunda daga baya dai al'amarin an ruguntsuma an tafi kotu. Yau sai ka ji wannan kotu ta yi umarni tare da cewa kaza za a yi, ko dai kowa ya tsaya matsayinsa ko kuma kaza. To amma gobe kuma sai ka ji wata kotun ta sake warware wannan al'amarin. Kamar kullum muna tare da Sa'id Aminu Sa'id, masani akan labarin ƙasa da kuma wato al'amuran da suka shafi hulɗa ta ƙasa da ƙasa. Za mu tattauna ne akan shin wai misali matakin farko masu kotunan nan me yake faruwa da su, ko kuma a'a wato wani irin ƙwarewa ake nunawa ta sanin ilimin shari'a. Yau ka ji wannan kotu ko wani alkali ya ce kaza za a yi, gobe ka ji wancan kuma ya ce a'a, ba wannan za a yi ba, kaza za a yi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala rasulillah. Galadanci, da kai da masu saurari ina muku sallama kamar kowane lokaci. To, kamar yadda kai wannan shimfiɗa mai faɗi, ka san abin da zan fara faɗa shine mutane kawai ko su ƙi ko su so, dama abin da ba a so a ji ɗin ne, komai fa ya zama siyasa. Saboda haka dole mutane sai sun ƙara farga, sun buɗe idonsu, kar wasan kurar da 'yan siyasa suke yi da su kullum ya dinga ƙaruwa, kuma su ba ta fahimtar ina inda aka dosa. Wato na farko, Galadanci, in ka kalli abin, mutane sun kalle shi ta fuskar al'ada, wanda mu a wannan teburin mun kalle shi sama da haka, ma'ana ya shallake yadda mutane suke tsammani. Da fari akwai magana yadda aka siyasantar da kotuna a matakin jihohi da ma kuma matakin tarayya, domin a baya ma an yi ta kirari cewar a yi autonomy na local government, na local government. To shari'a ma yanzu tana buƙatar fa a yi mata autonomy, Galadanci, domin idan ka ce wai A ba su gashin kansu.
To a ba su gashin kansu. To amma duk da cewar ai gashin kan nasu suke ci.
Eh, haka ake faɗa a baki, amma a zahiri kuma ai kowa san ba su da cin gashin kansu. Domin misali ka kalli, ka zira idanuwa da kyau, ka cire siyasa, ka ga yadda ake wasan kura da masu shari'a. Shari'a fa aka ce abin da yake shari'a fa, idan har ya zama an mai tangarɗa ko an mai gibi, to fa ba fa al'umma, ƙasar kanta ma rushewa za ta yi, domin abin da ya gina ƙasar ya haɗa kanta ai doka ce. To sai yau mai dokar ka ce kai zaka juya shi yanda kake so, ma'ana yanda ka dama, to dole haka zai sha. Bari in ba da wani ɗan ƙaramin misali. Ka kalli yanda, kamar yanda na faɗa, ake wasan kura da alƙalai. Yau wannan ya faɗi wannan, gobe wannan ya faɗi wancan. Kamar yadda na gaya maka, su mutane al'ada kawai suke gani an rarraba kan masarautu. To mu fa yanda muke kallon abin, muna kallon shi ne ta angle daban-daban. Na farko muna kallon sa a matsayin siyasa. Akwai abin da ake kira interest tsakanin gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha. Wannan kowa ya ga yadda ya fito a fili, wannan ya zargi wannan, wannan ya zargi wancan. A nan Kano kaga wani ɓangare na gwamnatin jiha ai ya zargi wani ɓangare na gwamnatin tarayya da cewar shi ne kanwa uwar gami ma na kitsa yadda za a kawo tsaiko ko yadda za a yunkurin tada tarzoma sanadiyar sauke wannan wato sarki da aka yi da kuma naɗa sabo. To wai in ba rami, me ka maganar rami? Kaga kenan maganar siyasa da muke faɗa ta gifta. Kamar yadda nake faɗa, sai an yi watsi, an yi wulli da magana al'ada tsurata. Ba na cewa al'ada ba ta da amfani fa, amma a wannan matakin mu kalli siyasar kawai kai tsaye. Na biyu, akwai yunkurin da ake na tayar da firgici a Kano. Wannan sanannen al'amari ne.
Idan can an ɓarke an kasa ɗinkewa, sai a koma can. Ko kuma idan nan an fara ramin an gaba ta yi ruwa ba, to sai a binne ta a koma wancan. Wannan jama'a jihar Kano su ƙara buɗe idanunsu da kyau, mu watsar da babbance-babbancen siyasar da ke kanmu, domin su 'yan siyasa burinsu kawai shine ya cika. In ya cika, to fa ko me zai faru da mu ya faru da mu, kamar yadda muke gani a yanzu. Saboda haka maganar wasan kura da ake da alƙalai wani lamari ne da zai iya kawo halin rashin tabbas ga tsaron al'umma, domin an san me zai faru yau fa, ba a san me zai faru gobe ba. Ta yaya kotu za ta yi umarni ko za ta yi hukunci, wata kotun ta wata warware? To ya ilahi, ni da kai da ba mu san shari'a ba, waye za mu ba gaskiya?
Amma watakila kamar ba ƙwarewa ake nunawa na sanin shari'a ba.
Ba magana ƙwarewa. Idan magana ƙwarewa ake, ai ya kamata kowace kotu ta zama tana cikin huruminta. Idan har magana ƙwarewa ce, to ai ba zai yiwu kotun farko ta yi hukunci, kotu ta biyu ta warware shi ba. Saboda haka kawai akwai siyasa a ciki. To kamar yadda nake sha gaya maka ne.
Wato kamar ƙoƙarin kare manufar wani mutum guda ɗaya kenan.
Kare manufa ne. To idan ba an samu wani abu mai kama da political exigency ba, wato wani abun al'amarin siyasa ya zo ya canza tsarin ba, to za a ci gaba da zama a haka a cikin duhu. To dama kuma sanin kowa ne, 'yan siyasa sun riga sun gama ɓata al'amura. Na farko sun rusa mana tsaro, sun rusa mana ilimi, sun rusa mana zamantakewa, komai sun bi sun rusa, hatta kasuwanci, tattalin arziki sun bi sun rusa. To dama abin da ya ɗanyi mana saura shine fannin shari'a, wato fannin gaskiya ta halinta, mai gaskiya a bashi kayansa. To dama mun gani a baya bayan nan ma yadda ake ɗarewa kujerun ma da sai an je kotu. Kusan ka ga da idan ka yadda kusan rabi da kwatar shari'u akan maganar siyasa take, domin duk zaɓen da aka yi a Najeriya kusan ba wanda ba a je kotu ba, sai 'yan tsiraru wanda ba su ci cikin hannu ba, bature ce handful. Saboda haka to tunda ga zarge-zarge a ciki ya dabaibaye su.
Kuma da yawan su ma ga zarge-zarge da yawa da ya dabaibaye su.
Saboda haka yanzu abin da ake so a yi shine a durkusar da kotuna da suke matakin ƙasa da kuma matakan jiha, kamar yadda nake gaya maka. Saboda haka yanzu sai yanda 'yan siyasa suka dama a shari'a haka za a sha. To daman maganar shi da yanzu duk wanda zai biya musu buƙata, to kowaye kuma ko me zai faru, to zuwa bai dame su ba. Daga ciki yanzu akwai ɓangaren shari'a wanda kuma shi kadai ya rage wa talaka. To idan har ya zama cewa kuma babu adalci a shari'a, to galadanci komai zai iya faruwa.
To amma yadda kotunan su kansu suke irin wannan misali, ba ka ganin kamar wani yanayi aka samu na kamar irin abin da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa?
To ai shi yasa yanzu kotunan da alƙalan sun zama abin tausayi, domin ni wallahi tausaya musu nake yi.
Su kotunan.
Su kotunan da kuma su kansa alƙalan. Domin alƙalin ba shi da zarafin da zai yanke hukunci idan shi a rufe, yadda muke gani suna sawa a jikin tambarin wannan sikelin nasu. Ma'ana ake cewa hannu baka san na gida ba, kawai idan gaskiya ta zo ka ba da gaskiya. To yanzu an zo wani yanayi da alƙalin ma yana ji yana gani tebur ɗin nashi ma sarrafa shi daga sama, ma'ana daga ofishin gwamnatocin da suke jagoranta su. Saboda haka shi sa na gaya maka ya kamata a daina ma batun local government autonomy, a dawo maganar justice economy, ma'ana justice autonomy, ma'ana a ba da yancin cin gashin alƙalai da kuma shari'a.
A wannan gaba, menene za a iya cewa makoma ya rage wa al'ummar Kano? Domin kamar yadda al'amura ke ci gaba da tafiya a halin yanzu, har yanzu fa a iya cewar ana tafiya ne wani lumbu-lumbu, wato wuta kara, ba a san me zai iya faruwa gobe ba. Kamar yadda kowane ɓangare ya ja tunga yake jin cewar shi fa in ba shi ba to koma me zai faru ya faru.
To ya ga abin takaicin da yake faruwa da muke wannan babatin, muke ta wannan maganar ba sauke numfashi. Talakan da kake magana ko da ake jagoranta ya fa iya fahimci kansa. Yaƙi ne kake masa, amma fa shi bai san kana masa wannan yaƙin ba. Duk mai sauraron mu ya san me muke nufi kuma ya san inda muka dosa. Daga maganar yadda aka shiga matsin tattalin arziki, kawo maganar masarautu da aka zo don a ɗauke hankalinmu a kai, mu koma mu concentrating gaba ɗaya mu ba da hankalinmu akan masarautu. Ka san cewa kawai ana nufin talaka. Afwan akan wannan maganar, talaka kawai bai san me yake yi ba ne, abin da kawai suke ƙara nuna mana kenan. To kamar yadda ka tambaya, in zan ba da ansar daidai, mafitar da take da ta rage wa malam talaka, kawai ya tsaya ya buɗe idonsa ya kuma hau kan dokin nan da ake cewa dokin naƙi. Idan wayo ne na da ake cewa wayan a ci ne sa aka kori kare daga kan ɗinya ko? To ya nuna cewar ya fa gane inda aka dosa, ya kuma nuna halin naƙi ɗin da halin ba sani ba sabo a zahiri, ba kawai ya koma gida ko ya koma gefe ya addu'a ya dinga cewa Allah ya kyauta ba. To idan har za mu ɗauki wani mataki na ba sani ba sabo, mu fito mu nuna mun san ƴancin mu, wani ya fito nuna in dai kaga an yi wannan sai da jininsa, to ina mai tabbatar maka su kansu shugabannin za su shiga taitayin su, kuma wannan hali da ake ciki Zai ragu ko shakka babu. Amma magana a koma gefe ko a koma gida a ɗane gado a ja labule ko kuma a ja bargo a ce a yi addu'a, to ina mai tabbatar maka tauhidin da muke takama da shi ba mu sa inda ya dace ba.
To Allah ya kyauta. Kusan a wannan gaba za mu dakata insha Allah ta'ala, sai mun haɗu a shiri na gaba.